Ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai ya sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su. Zo ce, ya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai? Ce, wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce, kana da alwala? Sai je ka alwala. Ka aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace, to ka dinga zuwa sallar jam'i, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Ce a dinga sallar jam'i da kai, ka dinga zuwa sallah. Kun ga yadda Annabi yake maganin matsaloli cikin hikima. Wani kuma shi kuma giya yake sha, sunansa Abdullahi Himar, ƙaƙƙarfan mutum ne lafiyayye. Idan kowa ana tafiya, an ka gaji da ɗaukan kaya, sai ya ce, lafta mun a baya, na kai maka gida. Sannan abin da ke kashi majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai zo ya ban dariya. Shi sai bai da hadisi ko ɗaya da aka roto da gare shi, sai dai ya zo in an yi karatu an gaji, ya zo ya ta ba da dariya, ya ta barkwanci ana dariya. To shi sa Annabi yake son zuwansa majalisa. Wata rana sai je kasuwa, ya tarar da wani yana sai da kayan marmari kwando guda. Sai ya ce, nawa wannan? Ya gaya masa kuɗin, sai ya ce, na siya, biyo ne da shi a baya. Aka biyo shi da shi a baya, sai ya zo ya sallama, ya ce, ya Rasulallah, na siyo maka kayan marmari na kama. Annabi ya ce, to na gode, na gode, Allah saka da alheri. Sai ce, to kuma sai ka biya. Ce, ba ca kai ka kawo bai? Ce, i siya ne, ba ni da kuɗi, kuma kai sai ka biya, ni sai in samu ladan siyan da ne. To wannan mutumin kullum ba zai zo makaranta ba sai ya je ya sha giya. Ta ka ci a zamanin Annabi aka sami giya? I. Kuma da mai shan giya? I. Da mai shan giya da giyar, kuma musulmi, kuma baya fashin makaranta. Yana na a cin Sahihul Bukhari. Kullum sai ya zo makaranta, kuma kullum sai ya shawo giya. Idan Annabi ya sa aka sunsuna bakin sa ya ji warin giya, sai ya ce, ku karyo min tsabga. In aka tsako masa, sai bubbuga masa a baya, bubbuga masa a baya, shikenan sai a ce to shikenan, ya ci gaba da karatu. Wata rana sai wani sahabi, kun san wani shin yaga kana sabo, maimakon ya tausaya maka kuma sai ya dinga jin haushinka. Kuma jin haushin mai sabo ba zai sa ya daina sabon ba. Kuma kai kake baka jin haushin kanka, kuma wani yana yi sai ka dinga jin haushinsa. Maimakon ka tausaya masa, kai man nasiha, ka ba shawara, ka tashi da daddare kai masa ma addu'a Allah ya raba shi da wannan masifar. Sai wannan sahabi ya ce, alaika la'anatullah, Allah ya tsine maka albarka, mamakin yadda kullun sai an kamo. Annabi ya ce, a'a, ban yadda wani ya tsine ma wani ba. La tu'in alaihi shaitan. Ai ka taimaka shaitan a kansa. Mu da muke so ya gyaru, kaga yana zuwa sallah, yana zuwa makaranta, musifa ce da fitina Allah ya dora masa, sai mu kore shi. Annabi ya ce, la tu'in alaihi shaitan, kada ka taimaka shaitan a kansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Annabi ya ce, ko ka san yana son Allah, yana son Annabi? Kawai sai hawaye dinga zubo wa sahabin nan. Annabi ya bashi shaida, duk da yana shan giyan nan, amma yana son Allah, yana son Annabi. Saboda haka addu'a za ka yi masa, ya faɗa musifa, Allah ya raba shi da ita. Ba farin ciki za ka yi ba, murna za ka yi ba, ba kyamarsa za ka yi, kai ka tsarkake kanka, kai kuma ka dinga jin daɗi akan musifa ta faɗa wani ba. Ashe da mun yi aiki da wannan wasiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu samu halin da muke ciki ba. Da mun yi aiki da wannan hadisi na manzon Allah, jinananku da dukiyoyinku da rayukanku haramun ne, da ba za mu dinga samun musulmi yana kashe kansa ko yana kashe ɗan uwansa ba, ko a same mu muna fashi da makami, ko muna sata, ko muna kidnapping. Akwai wani abin tausayi da ya taɓa faruwa shekaru kusan 5 ko 6. Har yau na ga bawan Allah nan na kasa manta abin nan, sai na tausaya masa. Ɗansa ya tafi makaranta, yaro ɗan firamare ko ɗan nursery school, haka haɗa baki da almajirin gidansa. Yaron ya dawo karatu kafin a wajen azahar, haka ɗauke yaron. Kuma wanda suka ɗauke shi duk yara ne, har da almajirai a ciki. Suka kai shi kango, suka yi masa allura. Wai su almajiran, wai su za su yi allura. Suka yi allura wai ta bacci, suka kashe yaron. Akan sun ce a kawo musu miliyan 3, suka kashe shi. Aka zo ana neman su, ga kuɗin ma za a ba su, sun riga sun kashe yaron. Ƙarshe aka zo aka tarar da su.
Wani ma da na ji a Katsina mai ban takaici, shi ɗan gidan ne ma, ya ce a zo a saci ɗaya daga cikinsu, babansa zai ba da kuɗi. Wani ma da na ji a Kano mai ban takaici, shi ma yassa yake aure, uban ya ga shi bai da sana'a sosai. Yasa duk wanda bai da sana'a kaka ba shi yakka, ga muku gaskiya. Dama mu yanzu mun kafa wani abin nan cewa duk wanda zai aure sai an yi binciken abu biyar a kansa: a binciki sana'arsa, da asalinsa, da addininsa, da halayensa, da lafiyarsa. Kafin a fara soyayya ma sai an je asibiti, likita ya tabbatar soyayya za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba. Dan kwanan nan an yi ta soyayya, an yi ta soyayya, sai da aka zo kuma binciken lafiya sai aka ga auren ba zai yi ba, kuma ga sun kamu da juna. To da duk wanda ya zo ce yana son yakka, ya fara zuwa asibiti ya kawo maka, ko ka haɗa su tafi tare. Idan wani mun tarar yanzu wasu suna rubutawa, yadda ake rubuta yellow card haka ake rubuta mutum certificate ɗin lafiya, ko ba a yi gwajin komai ba, sai ya ba da kuɗi. Kuma mun ga wanda ya je, da ya je asibitin sai ya sa sunansa ya cike, amma kuma abokinsa aka gwada. Da result ɗin ya fito, sai ya fito sunan nasa amma gwajin ba nasa ba ne, saboda ya san yana da ciwon. Shi abokin ne daga baya ya ji tsoron Allah ya same ni ya ce, to malam, ga abin da ya faru, kuma kwana 3 ya rage a ɗaura auren nan. Wallahi yana da ciwo, kuma ciwon zai iya cutar da matar, amma ni ya ce dan Allah in je a gwada jini na. Aka gwada jini na, aka ba da result ɗin. Na ce to maza mu tashi, maza mu tafi. Ice ina za a? Nace gurinsa za mu fara zuwa, ai ba mu je gurinsa ba abin ba zai ba. Dan ce to kai wannan abokin naka shi ya rufa maka asiri aka gwada, kai ka ji tsoron Allah. Allah ya jarabce ka da ciwo sai ka sa wani. Sannan muka je aka sanar da iyayen, har an gama shirye-shiryen biki, ana jira rana ta ya ɗaura aure. Muka ce to gashi abin da ya faru, abokin da aka haɗa kai da shi ya zo ya faɗi gaskiya. To kaga wajen binciken ma sai an je an yi na gaskiya, sai an tabbatar a asibitin gwamnati, sannan kuma likitan da ya sai ya yi sayin a ƙasa. Idan aka samu kuskure ba yi aka yi ba, shi za a kama da laifin biyan diya. Domin akwai likitoci a ɓangaren likitanci ma akwai littafi da aka rubuta, al'aqta'u tibbiya, kurakuran likita. Suna ta kashe mutane amma ba sa ba da diya, domin wani abun kuskure suke yi su yi shi ko su ganganci ma. Kamar yanzu nan nake ji a gidajen rediyo an ba wani almakashi a ciki. Da Allah za a yi mutum aiki a ciki an manta almakashi a cikin ciki, sai bayan an ɗinke aka dinga ganin abu yana abin da aka ce an manta a masa almakashi a ciki. Me ya kai almakashi cikin mutum har an manta shi? To akwai kurakurai a asibiti wanda sai gwamnati ta sa ido. Duk mutumin da ya mutu ka a yadda abin ne shi sai an bincika an ga me ya kashe shi. Idan kurakuransu ne su ma a ɗora musu 57,370,000 da danginsa shi likitan su biya. Gaba zai tabbatar cewa ya yi taka tsantsan wajen abin ɗin mutum. Kuma ma kun ga mu ai da mutum ya mutu ba a wani bincike saboda imanin mu, kawai sai a ce a je a binne shi. To wani kuwa wani ne ya kashe shi, amma mu saboda imaninmu da an ga ci Allahu akbar, lokaci yayi, sa'i yayi, wani ba sa'insa ne, wani ne ya kawo sa'in nasa. To ƴan uwa, wannan nasiha ko wannan saƙo juzi'i ne ɗaya daga cikin saƙonni kusan 30 da manzon Allah ya isar a cikin huɗubarsa ta bankwana. Nan kawai abu uku muka taɓa: da jini, da dukiya, da mutunci. Kuma kun san gwamnati ma abin da ake kafa gwamnati ai dan a tsare wa mutane jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. Wani mutum ya tambayi Sheikh Ibn Baz, ya ce, ya Sheikh, wajibi ne na bi dokar traffic don ba ta Allah da manzansa bacci? Yace ƙwarai, dole ka bi dokar traffic, kuma in ka tsallaka traffic ba gwamnati ka saba ba, Allah da manzansa ka saba. Yace Sheikh, kamar yaya? Yace dalilin da yasa aka kafa dokar zaka duba. Me yasa aka sa traffic? Don a tsare dukiya, a tsare rayuka. Yace to manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dima'akum wa amwalakum. Idan ku aka yi karo ko a fasa danja, kaji an zo siyo ta an ce 50,000, an yi me? An taɓa dukiya. Ko a buga wani ya kare, an yi me? An taɓa rayuwa. So da haka ya ce wannan dokokin dole ku bi su.
Duk da ba Allah ne ya sa muku su ba, amma ko makasudin kafa su don a tsare muku dukiyarku ne da rayukanku. Kuma idan ana ganganci wajen tuƙi, ai dukiya da rayuka ne ake. Mota sai ga ta miliyan 10, kaga ta zama kamar kwali, kuma da rayuka a ciki. Yanzu ƙasashen ma da ba su da irin rada ɗin nan da take bin masu gudu, sai su baka wani, kamar Sudan, sai a baka wata takarda daga airport. In ka je misali kamar daga Kano za ka Kaduna, an san kilomita 200 ne da goma daga cikin Kano zuwa Kaduna. To daga tasha in ka gama lodi, sai a baka takarda cewa ka taso ƙarfe 2. To in ka je can za ka shiga garin, akwai gurin 'yan sanda, wannan takardar za ka nuna musu. Idan suka ga awa 1.5 daga baka takardar nan zuwa, sai a ce kai fakin, kai fakin, saboda ka zo da wuri. An auna an ga in kana tafiya 120, kamata ya ka zo a awa 2 da kwata, in baka tsaya ba kenan. To duk abin da yake ƙasa da awa 2 da kwata ka yi laifi, sai a ce kai fakin, ka so ka halakar da jama'a, ka yi gudu da yawa. Shi sa da na je wannan shekarar da na je umara, 'yan Saudiya suna ta kuka doka ta yi yawa akan tuƙi. Na ce mu ma ya kamata a kama na Najeriya. Ina zama a taksi sai ya ce min alhizam hizamul aman, sai ce maza ka sa bel. Na ce kamar ya? Ya ce in baka sa bar riyal 150 zan biya, ni kuma in ban sa nawa ba 500. Muna zuwa danja sai na ga ƙi ya tsaya. Sai ce ka san nan nawa? Na ce a, ce riyal 3,000. Na ce a lalle ka tsaya. Mun gashi hauya Madina, ce hayya sur'a sur'a hayya hayya. La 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 la, ba fi sur'a sur'a. Ice kaga kyamara can, unzur ila kyamara huna. Ice waccan kyamara ina tafiya za ta ɗauki abin nan ɗina, speed ɗina da kuma lambata. Kuma abin mamaki, ba wanda zai zo gurinka. Duk lambar mota, lambar motarka to tana tare da passport ɗinka, tana tare da iƙamarka, tana tare da account ɗinka na banki, duk a haɗe suke guri guda. So ba a canza namba. Ko ka sai da mota dai ka ciro tsohuwar namban ka kasa. Wala muna tafiyan nan da shi, da yawa gudu a wani guri so biyu kawai sai ya ji alert, sai sake jin alert. An masa alert so biyu. Mu mun ɗauke shi za mu ba shi riyal 500, an masa alert so biyu 150 50, kaga an cinye 300. Sai ce to yanzu ya za ka yi? Sai ce ai dole in biya. Ice da kaina zan je ofis in bi layi in biya, saboda wannan kyamarar tana ɗauka za ta yi sending ɗin abin da ta ɗauka. Shi kuma ana zuwa za a ga information ɗinka, shikenan kawai sai a yi maka tara nan take, sai a tura maka alert, kawai sai ka ji a lambar ka cewa 150, sai ka je ka biya ka karɓi rasit. Su da suna son su yi ganganci, suna son su kashe mutane, suna son su yi guje-guje, amma suna tsoro. Kun ga ashe waɗannan dokokin amfaninsu mu za su yi mana amfani a musulunci. Kuma a musulunci ya yi daidai da tsare rayuka, da tsare mutunci, da tsare dukiya, da tsare hankali, da kuma tsare addini. To saboda haka a taƙaice wannan shine ɓangare na ɗaya na wannan saƙo. Ashe kenan wato da muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata, da ƙarancin ma dokokin da ake sa mana sai an rage su. Duk dokokin nan da ake so a sa da duk kuɗin nan da gwamnati ke kashewa domin tsaro, da mu musulmi muna yin koyi da manzo Allah, da duk ba za a same mu da hannunmu a cikin waɗannan laifuffukan ba. Kawai addininmu ya hana mu. Kuma dama sun ce abin da ke hana mutum ya yi laifi abu biyu ne: tsoron Allah da doka. Wani tsoron Allah ne zai hana shi, ya san in yayi bai kyauta ba, kuma in yayi bai daidai ba, sai ya bari saboda ganin girman Allah. Wani kuma doka ce za ta hana shi, ya san in an yi akwai dokar da za ta hukunta shi. Don aka samu doka aka jajirce, shi za ku ga a musulunci, ita dokar musulunci bambancinta da ta bature, ita babu immunity, ba ɗan wane jikan wane, ba sarki, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, duk wanda aka kama shi da laifi a ranar za a yi hukunci. Dalilin yasa, sirrin da yasa kuka ga kenan mutane ba sa son dokokin musulunci, ba wai dan sun san ba gaskiya ba ne, saboda ba a saurara kowa a ciki. Wata rana wata mata kyakkyawan gaske ana kiranta Fatimatul Makhzumiyya,